Wannan al'amari ba abin da za mu ce sai dai mu yi ma Allah godiya kuma mu neme shi Allah ya shiga lamarinmu. Domin da duk baka zato masifa da bala'in da jama'a suke ciki yayi yawa. Kuma idan ba a yi hankali ba, idan gwamnati ba ta ɗau mataki ba, ba abin da ba zai iya faruwa ba nan ƙasai. Don in tabbatar maka mutane sun zo wuya, domin mu muke zagayawa cikinsu muna magana da su ba tare da sun san ko mu su wane ne ba. Kaɗan za ka taɓa ko mai okada ko mutum na tahiya shi kaɗai yana maganganu ko kuma dai wani abu da ya sha, za ka ga mutane hushinsu nan da nan ya zo abin nan. Saboda babu talauci, jahilci ya dabaibaye ƙasar. Kuma wannan abin tuntuni aka bar shi har ya zo wannan ya zo gaba. Don haka mahukunta su bi su hankali duk yadda za su yi su tabbatar da sun gyara al'amarin Najeriya. Yanzu dan Allah dan Annabi shekara fa 8 gwamnatin nan ta Muhammadu Buhari ta yi da wannan dabarun da ta kawo. A cikin shekara 8 ɗin nan abincin da muke ci ƙasa yake ko sama yake? Suturar da muke sawa ƙasa take ko sama take? Waɗannan kayayyakin da aka ce za a rage kuɗin shiga saboda an hana a ba da dala a so a shigo da su, to menene mazauninsu? Sun rage darajar naira ta ƙaru ne ko faɗuwa ta yi? Meye amfaninsu? Ga talaka na wahala, ga bala'i cikin ƙasa, ga ita kuma shi kuma abubuwan da ake tunanin a rage bai ragu ba shekara 8, to sai an shekara 100 ne za a ga amfanin wannan dabaru nasu. Mun sani ba ka zuwa ka ce watansu bai wuce 5 ba waɗannan da suka zo, ba ka cewa su ne suka kawo wannan abu. Mun san gada shi suka yi. To tunda koma suka gada, to su kuma dole ne su ɗau mataki su yi maganin shi. Gaskiyar magana ba laifinsu ba ne ba, amma tunda sun iske to dole su yi wani abu. Domin wani abun mun sha faɗarsa lokacin da ake magana Jonathan kaza, Jonathan kaza, na hira babu iyaka. Na gaya ma duniya cewa na Jonathan kuka gani, amma wannan na shugaba Muhammadu Buhari sanda zai iske mu kuma nashi, to wallahi tallahi wato sai dai Allah kawai. Saboda matakan da gwamnatin lokacin ta ɗauko na magance abin da ta iske na Jonathan, gaba ɗaya an yi yamma sun yi gabas. Babu shakka Honorable Sada Soli Jibiya na yi maganarsa na cewa bai kyauta ba idan ya ce kada a buɗe boda. To sai turo min bayaninsa na cewa ga abin da ya ce ba su goyon bayan, kamar da kai magana irin ƙudurin babban bankin Najeriya na cewa ta ɗage takunkumin da ta samu wasu kayayyaki 40 da wani abu a cikin ƙasa, waɗanda wacce gwamnatin da ta gabata cikin dabarbarun da suke tunani suka kawo a daina shigo da su domin a bunƙasa yinsu a ƙasa. Sai na gani babu shakka ba waccan magana ya ba. A nan wannan ya ce shi bai goyon bayan babban banki ya ɗage wannan takunkumi da ya sa saboda zai karya masu masana'antu. To idan ka bi maganarsa a ƙa'ida a abin da yake na normal ƙasa ba irin tamu ba, gaskiya ne. To amma abin da Honorable Sada bai tsaya ya fahimta ba, watakila don yana cikin mulki ne ko kuma shi abin ƙudurin da kamfanonin da su wanda ke ba da kuɗin da za a taimaka a samu noman, a samu ingancin wannan abubuwan da ba su a yi su a ƙasa, ba a bi hanyar da ya kamata a bi ba. Idan za ka shekara 100 da wannan tsarin na wanda Muhammadu Buhari ya, to za a ƙara shekara 100 da duk shekara sai ka ga masifin tattalin arzikin ƙasa sun ƙaru fiye da yadda ɗan adam ke tunani ko kuma su suke ko kuma su ita gwamnatin take tunani. Magana ce muke ta tsakaninmu da Allah. To a cikin kasan ɗan adam zai ga kai, wani zai ga bai ji daɗi ba, wasu comment su zagi, wasu su yi menene. To duniya ita haka take.
Amma dai gaba ɗaya muna roƙon Allah, abin da muka yi kuskure Allah ka yahe mana. Wanda muka kuma saɓa mawa ga abin da muka ce, ko masoyinsa ko shi kanshi ko wani abu, su ma su yi haƙuri. Mu yadda muka hangi abu haka muke faɗarsa tun sanda Allah ya sa muka fara magana a duniya.